صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmai, muna godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya ƙaddari rayuwarmu ta kawo yau 24 ga watan 8 Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, kama a cikin wannan babban masallacin Juma'a na Nasarawa, wanda gudanar da ayyukan yau da kullum ɗinsa yake gudana ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, jama'an da suka haɗu wanda babban manufansu ƙoƙarin kauda bid'a da tsaida sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kafawan marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda a halin yanzu wanda yake mana jagoranci a mataki na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a mataki na jihar Bauchi a Sheikh Salihu Suleiman Ningi, a mataki na wannan ƙaramar hukuma ta Bauchi Imam Mahmud Isa Duguri. Da wannan muke roƙon Allahu subhanahu wa ta'ala, wayannan bayin Allah da na jero su da su da abokan aikinsu mataki na ƙasa, jihohi, ƙananan hukumomi, rassa, da mu sauran al'umma gaba ɗaya, muna roƙa ma junanmu Allahu subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da shiga aljanna, ya nesanta mu da shiga wuta. Insha Allahu za mu ɗaura karatunmu a cikin wannan littafi na Risala, wanda muna babin da yake mana bayanin wato sifofin yanda ake aiki a cikin sallah na farilla da abin da yake saduwa wato da ita na abin da ya shafi nafiloli da sauransu. Mun yi nisa a cikin babin wanda muna so insha Allahu yau mu yi ƙoƙarin ƙarasa babin, saboda insha Allahu in mun yi yau kuma sai in Allah ya kai mu bayan sallah. Yanda duka aka tura mu kuma wato garuruwan da aka tura mu don gudanar da tafsiri na a cikin wannan wata da muke fuskanta na Ramadan, Allah ka ba mu nasara. Malam ya ci gaba da cewa wal qira'atu allati yusirru biha fi salati, duk wata karatun da aka ce maka asirtawa ake yi a cikin sallah, kulluha dukkanta, hiya bi tahrikin lisani bitakallumi bil qur'ani, shine zaka dinga motsa harcenka ne. Idan ka zo in an ce ɓoyewa ake yi, to ba za ka yi shiru ne kana tunani ba, a'a, kana motsi da harcenka. Alhamdulillah, kana motsi da harcenka, an gane? So da yawa za ka ga wasu in sun zo an ce wajen da ake asirtawa sai su yi shiru kawai kamar tunani suke yi, to ba haka ake yi ba. Wa ammal jaru, wajen da aka ce kuma a bayyana, fa an yusmi'a nafsahu wa man yalihi in kana wahdahu. Idan kai kaɗai ne, to ka jiyar da kanka da wanda yake biye da kai. Kamar misali yanzu idan na ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, Malam Idris kana ji? To kaga na jiyar da kaina, kuma wanda yake gefe na ma zai ji.
An fahimci wannan gaɓan? Ya jiyar da kansa wa man yalihi. Wal mar'atu dunar rajuli. Ita kuma mace wajen da za ta yi bai kai na namiji ba fil jahari, wato wajen da ake bayyanawa. Wa hiya fi hay'ati salati wa dunar rajuli. Mu ɗan tsaya a nan mu yi bayani. Ita kuma mace kusan da bayyanawanta da asirtawanta kusan duk abu ɗaya ne, kusan duka abu ɗaya ne. Wa hiya an tasma nafsaha kassa, za ta jiyar da kanta ne kaɗai, ka talbiya, kamar dai yanda take yin talbiya. Za ta yi mene? Za ta jiyar da kanta ne ita kaɗai, ba za ta ɗaga muryan da har zai zama na gefenta yana jin karatunta ba. An gane? Wa hiya fi hay'ati salati mithluhu, kuma wajen yanayin yanda duk ake gudanar da sallah, mace za ta yi kaman irin na namiji ne. Gaira annaha tandammu, sai dai ita idan ta zo ana so ta tattara jikinta. Wala tafruju fakizaiha, ba za ta buɗe cinyoyinta ba, wala adudaiha, ko damatsunta ba. Wa takunu mundammatan munzawiyya, da ta zama ta tattaru fi julusiha wa sujudiha, cikin zamanta da kuma sujadanta, wa amriha kullihi, dukkan lamarinta. Idan ta bubbuɗe, an gane, to za ta yi saurin yin hutu. Don haka ana son idan ta zo ita ta tattare ne, ta matse waje guda, saɓanin namiji. An gane wannan gaɓan? Wannan karatu da kuka ga ake yi, dole ka sa ido ma yanda matanka take sallah. Shin abin da aka karantar ɗin nan haka take sallah? In ba haka take yi ba, ka karantar da ita. Wajibinka ne ka gwada mata ga yanda ake yi. An fahimci maganan nan? Summa yusalli shafa'a wal witra. Bayan mutum ya yi sallan isha'i, to zai yi sallan shafa'i da wuturi jaharan, a bayyane. In an zo karatun sallah a sallan shafa'i da wuturi, a bayyane ake yi. Wa kazalika, haka nan malam ya ce, yustahabbu fi nawafilil laili al ijharu. Duka nafilolin da zaka yi da daddare, an so a bayyanar da karatu. A nafilolin dare me ake yi? Bayyanar da karatu. Wa fi nawafilin nahari al israru. Amma a nafilolin da ake yi da rana fa, su kuma ɓoyewa ake yi. Wa in jahara fin nahari fit tanaffuli fazalika wasi'un. Idan mutum ya zo nafilan da zai yi da rana sai ya bayyanar da karatu, fazalika wasi'un, ba za a ce ya yi laifi ko kuma sallansa ba ta yi ba, ko kuma a ce zai yi ƙabli ko ba'adi ba. Amma dai ya san cewa ya bar mustahabi, ya bar abin da shi ake so ya yi. Wa aqallu shafa'i raka'atani, ƙarancin shafa'i kuma shine raka'a biyu. Wa yustahabbu, kuma har yanzu an so, An ya qara'a fil ula, ya karanta a raka'an farko, bi ummil qur'ani, da Fatiha. Ya karanta a mene? Raka'an farko, bi ummil qur'ani, da Fatiha. An so ya karanta Fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la. Kai, ba nan ba ne. Kai ka taɓa daga can, baka iya gyarawa ba, ka nemo operator ta gyara. Kar ka zo ka jamula mana abubuwa. Ka makara, ka zo sa waya, ka ɓata abu da ka sake kuma ɓata shi mai gaba ɗaya. To, Allah ya sauke. Mana sai dai ya kular da jama'a ne, ko bai kular da jama'a ba? Ya zo sa caji, ya ɓata ma mutane abu. To, Allah ya sauke. Wa aqallu shafa'i raka'atani, an ya qara'a fil ula bi ummil qur'ani. An so a raka'an farko ya karanta Fatiha wa sabbih isma rabbikal a'la, da kuma suratu sabbih isma rabbikal a'la. Wa fi saniya, a raka'a na biyu kuma, bi ummil qur'ani, ya karanta da karatun Fatiha, wa qul ya ayyuhal kafirun, da kuma qul ya ayyuhal kafirun. Wa yatashahhadu, kuma bayan ya gama raka'a biyun ya zauna yayi zaman tahiya, wa yusallimu, ya kuma sallami. Kaga ya gama shafa'i kenan. Summa yusalli witra, sa'annan sai yayi sallan kuma witiri raka'atan. Ita kuma witiri raka'a ɗaya ake yi. Ya qara'u fiha bi ummil qur'ani, zai karanta a cikinta bi ummil qur'ani, da karatun Fatiha, wa qul huwallahu ahad, da kuma qul huwallahu ahad, wal mu'awwazataini, da kuma Falaki da Nasi. An gane? Zai karanta mene? A Fatiha da qul huwallahu ahad da Falaki da Nasi a wutiri kenan. An gane? Wa in zada minal ashfa'i, idan kuma ya ƙara daga shafa'insa, maimakon da ya taƙaita raka'a biyu yayi, sai ya ga to zai yi nafilolin da yawa, ja'ala akira zalikal witra, to sai ya kasance na ƙarshen wutiri. Na ƙarshen mene? Wutiri. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli minal laili 12 raka'atan, yana yin raka'a 12 da daddare. Summa yutiru bi wahidatin, sai kuma yayi wutiri da guda ɗaya. Wakila 10 raka'atin, a wani faɗin kuma aka ce yana yin raka'a 10 ne. Summa yutiru bi wahidatin, sai yayi wutiri da guda ɗaya. Sai yayi wutiri da mene? Da guda ɗaya. Malam ya ce wa afdalul laili akiruhu fil qiyam. Idan mutum ya zo nafilolin dare, to wanda ya fi falala shine mutum ya bar nafilolin darensa a ƙarshen dare.
Faman akkara tanaffuluhu, wanda duk ya jinkirtar da nafilolin da zai yi zuwa ƙarshen dare, wa witrahu ila akirihi, da kuma wutirinsa zuwa ƙarshen dare, fadhalika afdalu, to wannan shi aka fi so. Ai kaga akwai hadisi ma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan dare ya raba sulusul lailil akhir, sulusin dare na ƙarshe, Allah yakan sauko saman duniya ta ɗaya, yana ina mai roƙo ya roƙi abin da yake so a bashi, ina mai buƙata ya faɗi abin da yake buƙata a bashi. Don haka sallan dare ba ƙaramin abu ba ne. Allah ya yabi masu sallan dare a cikin Alƙur'ani wajeje daban-daban. Allah yana ce tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Sukan tashi su bar bacci, su rabu da makwancinsu, su tashi su ci gaba da wato salloli da daddare. Allah ka samu a cikin bayinka. Sai sa ma Allah ya ce wa manzansa, wa minal laili fatahajjaj bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Kaga wannan ka tashi kayi sallolin dare shi ake kira tahajjudi. To ga manzo sallallahu alaihi wasallam wajibi ne, ga mu kuma al'ummansa an so mu yi haka. To don haka idan ka jinkirta nafilolin darenka har zuwa ƙarshen dare da wutirinka har zuwa ƙarshen dare, fadhalika afdalu, to wannan shi aka fi so. Illa manil galibu alaihi alla yantabiha falyuqaddim wutrahu ma'a ma yuridu minan nawafil awwalal layl. Sai dai wanda yake ganin shi fa in ya kwanta bacci yakan rinjaye shi, baya samu ya tashi, ya samu daman tashi yayi nafilolin dare, to wannan sai ya gabatar da wutirinsa da abin da yake nufin yi na nafilolinsa awwalal laili, a farkon dare. An gane? Kana tunanin ba za ka samu daman tashi ba, bacci yakan rinjaye ka, in an idar da sallan isha'i ko a cikin masallaci ne, sai ka tashi ka yi nafilolin da za ka yi, ka yi shafa'i, ka yi wuturi. Ko kuma in ka koma gida kafin ka kwanta bacci, ka yi nafilolinka abin da ya sauƙaƙa maka, ka yi shafa'i, ka yi wuturi, shi kenan. Summa in sha'a izastaiqaza fi akirihi, to ba ya yi nafilolinsa ba har ma ya yi shafa'i ya yi wuturi, to sa'an nan in ya so kuma izastaiqaza fi akirihi, idan ya farka a ƙarshen dare, tanaffala ma sha'a minha masna masna, ya samu tunda ya samu dama kuma ya farka, gashi kuma har ya yi shafa'i da wuturi a farkon dare, ya yi nafilolinsa, ya yi shafa'i da wuturi a farkon dare, kuma ya samu dama kuma ya tashi ƙarshen dare, to kuma yana so ya sake ci gaba da sallah, to shikenan sai ya yi nafilolinsa ma sha'a minha masna masna, ya yi raka'a biyu ya sallame, ya yi raka'a biyu ya sallame, ya yi raka'a biyu ya sallame, gwargwadon abin da zai iya. Wala yu'idul wutira, kuma ba zai maimaita ya sake wutiri ba. So da yawa ana yawan yin tambaya a wannan gaban, sai to agaramakallahu, idan mutum ya yi nafilolinsa da farkon dare, in ya tashi ya yi nafiloli, to zai sake yin wutiri ne? A'a, wala yu'idul wutira, ba zai sake wutiri ba. An gane wannan gaban?
Wa man galabatu ainahu an hizbihi, mutum ne ya saba nafiloli da daddare, shi ya saba tashi yayi, ranan kuma sai bacci ya rinjaye shi, bai samu daman tashi yayi nafilolin da ya saba ba. Falahu an yusalliyahu ma bainahu wa baina tulu'il fajr. Bai farka ba sai da alfijir ya keto. To alfijir ya keto kan kaga ai dare ya fita. To amma dama ya saba nafilolinsa, to ya samu duk da alfijir ya keton yayi nafilolin da ya saba yi. An gane? Wa awwalil isfirari, ga alfijir ya keto har gari ya fara wayewa, amma rana bai fito ba, kuma zai samu daman har yayi nafilolinsa da ya saba. Bayan yayi nafilolinsa da ya saba, an gane, kuma yayi sallan asuba, kuma rana bata fito ba, duk ya samu wannan daman. Summa yutiru, bayan yayi nafilolin da ya saba sai ya wutirinsa, wa yusalli subha, sai yayi sallan asuba. An gane wannan magana? An gane wannan gaban? Wala yaqdil witra man zakarahu ba'da an sallar subha. Ba a biyan wutiri bayan an yi sallan asuba, sai da mutum ya yi sallan asuba sai tuna, ai bai wutiri ba, kuma gashi ya yi sallan asuba, to ba zai ce bari ya tashi ya biya wuturin ba, a'a, ba zai yi haka ba. An gane? Shine ce wala yaqdil witra man zakarahu ba'da an sallar subha. Wa man dakala al masjida ala wudu'in, wanda ya shigo masallaci kuma yana da alola, fala yajlisu hatta yusalli raka'ataini, ba a buƙatan ya zauna har sai yayi sallah raka'a biyu. An fahimci wannan karatun? Hatta yusalli mene? Raka'ataini, shine ake ce tahiyatul masjid ala jihatil fadila, a fiskan mustahabbanci, mustahabi ne in ka shigo masallaci kar ka zauna sai ka yi sallah raka'a biyu. Yaushe za ka yi? In kana alwaqtu yajuzu fihi ruku'u. Amma lokacin da ka shigo masallacin lokaci ne da ya halatta ana iya yin nafila a lokacin, to in ka shigo ba za ka zauna ba sai ka yi wannan nafila raka'a biyu. Amma idan ba lokacin ba a nafila fa, to ba za ka yi nafilan ba. Wa man dakalal masjida, malam ya ce duk wanda ya shigo masallaci walam yarka'il fajra, ya shigo masallaci kuma bai raka'atanil fajr ba, an gane, ajza'ahu lidhalika raka'atayil fajr. To in yayi raka'atanil fajr ta isar masa, ta zauna 2 in 1 kenan, ta zauna masa a matsayin tahiyatul masjid, kuma ta zauna masa a matsayin raka'atayn fajr. An gane wannan karatun? Wa in raka'a al-fajr fi baitihi, Idan kuma ya riga da ya yi rakatayil fajar a gidansa, summa atal masjida, sai kuma ya shigo masallaci, faktulifa, to malamai sun saba fihi cikin wannan mas'ala. Faƙila yarka'u, a wani faɗin aka ce duk da ya yi rakatayn fajr a gidansa kuma gashi ya shigo masallaci, zai yi nafilan tahiyatul masjid. Waƙila la yarka'u, wasu malamai suka ce a'a, ba zai yi rakatai, ba zai yi tahiyatul masjid ba. An gane? Wala salata nafilata ba'da al-fajr. Malam ya ce ba a wata sallar nafila ba'da al-fajr, bayan alfijir ya keto, illa raka'atul fajr, sai dai raka'ataynil fajr. An gane? To kaga wanda suka tafi akan in har kayi raka'ataynil fajr ka shigo masallaci, ba za ka yi kuma tahiyatul masjid ba, sai dai sallan asuba. An gane? To kaga wannan kilafa ne na malamai, ba wani rikici a ciki. Ila tulu'i shamsi, in kana da wani nafilolin da kake so ka yi bayan ka yi sallan asuba, to sai alfiji, sai rana ta ɗago. To idan akwai wato a'a, na kau da karatun. Wala salatan nafilata ba'dal fajri, in kayi sallan asubahi, in kayi sallan asubahi ba a wata sallan nafila. An gane? Illa raka'atul fajr, sai dai raka'atainil fajr. Shi ma yaushe zaka yi shi? Ila tulu'i shamsi, sai rana ta fito. An gane? Ita ne kawai an baka damar zaka iya biyanta. Ka yi sallan asubahi baka samu yin raka'atainil fajr ba, to idan rana ta fito sai ka yi ta. An fahimci karatun? An gane? To wannan shine a taƙaice karatunmu na yau, sai kuma za mu shiga tafsiri insha Allahu. Malam Umar, bismillah, bismillah.
Malam, ya abu da sallan kai magana. Na fahimta inda ya kamata su kasance a cikin ruku da su kuma rayuwa wanda duka kafar su yana a tsakiya.
Eh.
Ko da su ma da wani kafar su suna da ba su kuma
Eh.
Sai kuma tambaya ta ta gaba shi ne kamar cikin daren hankali na su ɗauki shi har zuwa tsakiyar daren daga 12 da rabi yake farawa, kamar yadda lokutan yanzu da cikin rana ko kuma a kan fara.
A ai dare kan daga rana ta ɓuya dare ya shiga.
Sulusul bai.
Eh, shine ina kai shi. Daga rana ta ɓuya dare ya shiga. To sai ka ƙirga daga ɓuyar rana zuwa ketowan alfijir awa nawa ne, sai ka yi divide by 3. Shikenan ka samu sulusinka na ƙarshe. Malamin, a bayanin ya fito? Sulusin kenan. Sai ya raba ta biyu shi kuma. Ai calculation ne ai. Ka gane magana? Za ka ƙirga daga lokacin da rana ta ɓuya ƙarfe nawa ne, daga lokacin da alfijir ya keto.
Yanzu magariba da 6:30.
Ba ma masa calculation ɗin ba. Daga lokacin da alfijir da keto ƙarfe nawa ne, to sai ka yi divide by ɗinsa 3. 1 over 3 na ƙarshe shine sulusul lailil akhir. Shikenan.
Ka gane calculation ɗin? Allah ka sa mu dace. Ba wai ana lissafi ne da na Turawa ba, wai daga 12n dare shine a wannan calculation ɗin, ajiye shi a gefe. Manna naka Shehu Umar, ka ci gaba da kira'a, bari zo ina zuwa. Ka ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة. كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آيات وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا؟ أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون؟ إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا. ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا. ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. ‘Yan uwa musulmai, ci gaba da tafsirinmu a cikin wannan sura, Suratul Furqan, kan aya ta 26, yanda Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana cewa almulku yawma izinil haqqu lirrahman. A ranar alkiyama duk wata mulki ta Allah ne, la yushrikuhu fihi ahad, ba wani wanda yake tarayya da Allah. Wa kana yawman alal kafirina asira, kuma wannan yinin a wajen kafirai yini ne mai wahala. Malam ya ce bikilafil mu'mini, saɓanin muminai, su wannan yinin a wajensu mai sauƙi ne. Allah ka sauƙaƙe mana. A wannan yinin, wannan ranan, wato a wajen kafiri, kana miqdaruhu 50,000 sana, misalinsa kaman ƙidayan shekara 50,000 ne. 50,000 sana. Allah ka sa mu dace. To jama'a, babban burinmu da addu'anmu a wannan rana, Allah ka taimake mu ya zamana mu samu kanmu a cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce sab'atun yuzilluhumullahu bizillin yawma la zilla illa zillahu. Mutum bakwai Allah zai sa su a inuwa ranan da babu wata inuwa sai inuwan Allah. Daga cikin waɗannan mutum bakwai Akwai wa shabun nasha'a fi ibadatillah, akwai matashin da ya gudanar da rayuwarsa gaba ɗaya cikin ibada ma Allah. Daga ciki akwai abokai guda biyu wanda suka haɗu don Allah kuma suka rabu don Allah. Daga ciki akwai wanda ya bayar da abu fi sabilillahi, damansa ta bayar, hagun ɗinsa ba ta sani ba. Ma'ana, duk abin da zai bayar, zai ciyar da dukiyansa fi sabilillahi. Daga cikinsu akwai wanda mace ta nemi ya yi zina da ita, kuma ma'abuciyan matsayi ga kyau, ya ƙi ya yi zina da ita kuma don Allah, don tsoron Allah. To Allah ka sa mu wannan yini ta zo mana mai sauƙi, saboda rana ne da masu gaskiya gaskiyansu take musu amfani. A daidai wannan gaba nake jan hankali, nake kiran al'umma, musamman masu aƙida da tafiyan ɗariƙan Tijjaniya, ku rabu da layin tafiyan ɗariƙan Tijjaniya, ku yi haƙuri ku bi karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don me yaudaran ku ake yi a layin? A cikin Jawahirul Ma'ani, Ahmadu Tijjani yana ce yuda'u li minbarin min nurin yawmal qiyama fayunadi munadi hatta yasma'uhu kullu man bil mawqif, ya ahlal mawqif, hadha imamukum alladhi kuntum tastamiduna minhu fi dari dunya min ghairi shu'urin minkum. Ahmadu Tijjani ya ce idan aka tsaya a filin alkiyama, za a sanya masa mumbari na annuri mai haske. Shi Ahmadu Tijjani yana kan mumbari, yana sama, annabawan Allah duk suna ƙasa, manzanni suna ƙasa, sahabbai suna ƙasa, kowa na ƙasa. Ahmadu Tijjani ne yake sama, in ji shi. Sai a gwada shi, a ce ma mabiyansa, to wannan shine shugabanku wanda duka komenku kun total submission, komai kun sallama masa. Sai a gwada Ahmadu Tijjani. Jama'a, wannan rainin hankali ne ko ba rainin hankali ba? Bai tsaya a nan ba, ya ce wannan filin alkiyama da Allah yake gaya mana cewa almulku yawma izinil haqqu lirrahman wa kana yawman alal kafirina asira. Duk wanda ya mutu yana kafirci, yana haɗa Allah da wani, wannan yinin da ta zo masa mai tsananin wahala. Amma Ahmadu Tijjani ya ce walaysa li ahadin minar rijali an yudkila kaffata ashabihi aljanna bighairi hisabin wala iqabin walau amilu min az-zunubi ma amilu wa balagu min al-ma'asi ma balagu illa ana wahadi. Ahmadu Tijjani ya ce a cikin Jawahirul Ma'ani, juz'i na 2, shafi na 176, ya ce babu wani daga cikin rijal, manzannin Allah rijalun ne, annabawan Allah rijalun ne, sahabbansu rijalun ne, ba wani wanda ya isa ya shigar da mabiyansa aljanna a filin alkiyama bigairi hisabin wala iqabin, babu hisabi, babu azaba, ko da sun aikata daga zunubi irin duk zunubin da suka aikata, wa balagu minal ma'asi ma balagu, saba ma Allah kuma suka kai iya kaiwan matuƙa na saba ma Allah, ba wanda ya isa ya shigar da mabiyansa aljanna babu hisabi, babu iqabi kaf a mazaje, sai shi kaɗai. Wannan jama'a ba yaudara ba ne? Yaudara ne. Ka rabu da wannan layin, ka zama mai imani. In an je filin alkiyama gaskiyanka ta ƙwace ka. Allah ka haɗa mu da rahamanka a wannan rana. Sai Allah ya ce me?
ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, Allah ya ce ranan ne mushriki, azzalim a nan mushriki ake nufi.
Mushriki zai dinga cizawa ala yadaihi, a bisa hannayensa, nadaman, yana mai nadama. Ya ƙulu, yana cewa, ya laitani, ya laitani, ya ce ya kaitonsa, ina ma da ya bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a duniya. Duk wanda bai zama ahlus sunna ba, bai bi sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, in an je lahira sai yayi nadama. Don haka kar wani ya yaudare ka ya ce in ka bi Tijjani kawai magana ya ƙare. Ƙarya ne. Dole sai ka bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu. Dole a bi manzan Allah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Dan haka dole ne a bi karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda aka je filin alkiyama ya tsinci kansa baya koyi, baya bin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko shi waye, sai yayi nadama. Balle ya je filin alkiyama yana shirka. Allah ya ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya thumma nunajji alladhina taqaw wa nazaru zalimina fiha juthiya. Allah ya ce an je filin alkiyama, waɗanda suke tsare dokokin Allah, Allah zai tsallakar da su, za su tsallake siratsi. Amma wa nazaru zalimina fiha juthiya, waɗanda suke mushrikai za su fada a ciki. Allah ka tsare mu. Don haka kar ka bari sai an je lahira ka fa shiga nadama. A nan ne duniya ake gyarawa, a nan ne wajen gyara. Eh, an ka gyara ka taimaki kanka. Sai Allah ya ce me?
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا.
Ya wailata, wanda ya mutu yana shirka, bai bi Allah ba, bai bi karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, bai bi layin sunna ba, zai dinga ce ya kaitonsa, laitani lam attakiz fulanan kalila. Dama bai riƙi wane ya zama shine kalilinsa ba, shi ya riƙa ba. An samo daga Aba Huraira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce yuhsharul mar'u ala dini kalilihi falyanzur ahadukum man yukalil. Kowane ɗan adam ana tayar da shi ne akan addinin masoyinsa, abin da ya riƙe. Don haka kowa ya san wa ya riƙa. Don haka zaman lafiyanka, kar ka riƙe Ahmadu Tijjani, ka riƙe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kar ka riƙe ɗariƙan Tijjaniya, ka riƙe hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In salati ma za ka yi, ka yi salati irin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Kar ka yi salati irin Salatul Fatihi. Ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani ruwaya, ya ce la tusahib illa mu'minan, kar ka yadda ka yi abokantaka sai da mumini, wala ya'kul ta'amaka illa taqiyyi. Da haka dole ka san waye abokin zamanka, waye abokantakanka. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama. Don haka ƴan uwa musulmai, ka san waye zaka riƙa abokin hidiman mu'amalan addininka wanda zai ɗora ka akan hanya madaidaiciya. Don haka yana ci gaba na da dama, tunda ya je lahira bai bi Allah ba, sai ya ci gaba da ce laqad adallani.
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا.
Yace laqad adallani an dhikri, haƙiƙa wannan da na riƙe shi na bar karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yace laqad adallani an dhikri, wannan ya batar da ni game da Alƙur'ani, ya raba ni da Alƙur'ani, ba'da idh ja'ani, bayan gaskiya ta zo mun daga Alƙur'ani. Wa kana ash-shaytanu lil insan, lalle shi shaiɗan ya kasance ga kafiri kazula, wato mai zamarwa ne, mai taɓarwa ne.
Allah ka tsare mu da sharrin shaiɗan. Shaiɗan ɗin nan na mutum ne ko na aljani, kowane iri ne shaiɗani, ka nisance shi. Duk wanda zai raba ka da karantarwar Alƙur'ani, ya raba ka da Alƙur'ani, ya raba ka da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka rabu da shi, ka fita sha'aninsa. Saboda kaga an je filin alkiyaman nan, Allah yake ce mana a wata ayan: wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijire ya kauda kai daga Alƙur'ani da karantarwan Alƙur'ani, fa inna lahu ma'ishatan danka, wannan zai yi rayuwa mai kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma a ranar alkiyama Allah ya ce za mu tayar da shi makaho. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Zai ce Allah, yaya ka tayar da ni makaho? A duniya fa ina gani. Qala kadhalika atatka ayatuna, sai Allah ya ce ai haka ayoyin mu suka zo maka, fa nasitaha, kamance da su, kamance da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, haka nan kai ma yau da amince da kai a wuta. Allah ka tsare mu. Da haka duk abokin da zai raba ka da Alƙur'ani, ya raba ka da bin gaskiya, kar ka bi shi. In ba haka ba kuma sai an je lahira a zo ana kuma baran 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 ɗin da ba zai yi amfani ba. Sai an je lahira su dinga ce rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa'adalluna sabil, rabbana atihim di'faini min al'azab wal anhum la'nan kabira. Sai su ce rabbana inna ata'ana sadatana, Allah mu fa nan duniya mun bi shugabanninmu ne, wa kubara'ana, mun bi manyanmu ne, fa'adalluna sabila, sai suka raba mu da hanyar ka ya Allah. Rabbana atihim di'faini min al'azab, Allah yau kan alayira ka ninka musu azaba, wal anhum, Allah ka tsine musu, la'anan kabira, tsinuwa mai girma. Allah ka tsare mu. Da haka zaman lafiyanka ka bi gaskiya. Duk wanda ka riƙe ba Allah ba, ba hanyar Allah ba, ka duk wani hanyar da ka riƙe ba hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, in an je lahira sai an yi baran baran. Kai a filin alkiyama ne fa, in aka zo shan ruwan tafkin Alkausara, wasu za su biyo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai mala'iku su ce su juya, a kore su, a kore su. Manzo Allah ya ce al'ummansa ne, sai a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'daka fa innahum qad gayyaru wa baddalu. Baka san me suka farar a bayanka ba, sun canja, sun zama yan bid'a a bayanka. Allah ka tsare mu da bid'a, karamarta da babbanta, ko ta ina take. Allah ka tsare mu da shirka, karamarta da babbanta, ko ta ina take. Allah ka tabbatar da digadigan mu. Allahumma thabbit aqdamana alal islam wal iman. Allahumma sabbit aqdamana alal islam wal iman. Allah muna roƙonka in zaka ɗauki ranmu, wa tawaffana muslimin. Allah ka ɗauki rayukanmu muna musulmai. Allah ka ba mu ikon cikawa muna musulmai masu imani. Wa qala rasul.
وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Wa qala rasul, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam zai ce ya rabbi, ya Allah, inna qaumi, mutane na, ittakazu hadha alquran mahjura, sun riki wannan alqur'ani abun kauracewa. Ka gane maganan nan kuwa? Wani hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce alqur'anu hujjatun laka aw alaika. Alqur'ani hujjanka ne ko ya zama mai hujja a kanka. Idan ka karanta Alqur'ani kai aiki da shi, ya zama hujjanka. In ka karanta Alqur'ani ba kai aiki da shi ba, ya zama hujja a kanka. Mutum nawa ne suke karanta Alqur'ani suke rubuta shi da jini? Mutum nawa ne suke rubuta Alqur'ani su rubuta da ruɓaɓɓen ƙoyi? Mutum nawa ne suke rubuta Alqur'ani suke rubuta shi akan ƙashi mai najasa?
Mutum nawa ne suke rubuta Alƙur'ani su kawo fatan maciji su cakuɗa da wannan rubutun da suka yi, bayan sun wanke rubutun su ɗauko saɓon maciji su cakuɗa da wannan rubutun? Shehu Usmanu ya ce duk waɗannan kafirai ne, la tajri alaihim ahkamul Islam. Duk masu yin wannan ƙaurace mu Alƙur'ani ne. Shi Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ne don a karanta shi a yi aiki da shi, ba wai a karanta shi a yi tsafi da shi ba. Allah ka sa mu dace. Don haka Allah ya ce wa kadhalika.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدو وكذلك جعلنا لكل نبي لكل
Yawwa, babu shadda akan nunun ɗin.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا.
Allah ya ce wa kadhalika, kaman haka ne dai, kama ja'alna laka aduwan, kaman yadda muka sanya maka maƙiya, minal mushriki qaumika, daga mushrikan mutanenka. To ja'alna li kulli nabiyyin, muka sanya mu kowane annabi, qablaka, kafin kai, aduwan, shi ma yana da maƙiyansa, minal mujrimina, na daga mujrimina, mushrikai. Fasbir kama sabaru, kayi haƙuri kaman yadda wa'incan annabawan suka yi haƙuri. Wa kafa bi rabbika hadiyan, kuma ya isa mahaliccinka ya zama hadiyan laka, mai shiryarwa gare ka, wa nasira, kuma nasiran laka, mai ba da gudumawa gare ka, ala a ada'ika, a bisa maƙiyanka. Jama'a, ga tambaya: akwai wanda ya kai annabi iya wa'azi? Akwai wanda ya kai shi haƙuri? Akwai wanda ya kai shi usulubi? Sai da ya samu maƙiya daga mushrikai. Waye isa yau a duniyan nan yayi wa'azin tauhidi ya ce ba zai samu maƙiya daga mushrikai ba? Babu shi. Da haka duk wanda ya zo wa'azi yana kewaye kewaye wai ya burge kowa, mahaukaci ne, bai san me yake yi ba, ƙarya kake yi. Dole ka samu maƙiya, dole ka samu masoya. Baka isa ka rayu a duniya ba ko kai waye, dole sai dai ka samu masoya kuma ka samu maƙiya ko kai waye. To in da aƙiƙa aƙiƙa akan kai kake da gaskiya, bai fi ba? Me yasa Allah ya ce ma manzo sallallahu alaihi wa sallam, fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in? Allah ya ce masa fasda bima tu'mar, abin da aka umurce ka ka isar, ka yi bayanin sa dalla dalla ma jama'a. Wa a'rid anil mushrikina, ka kauda kai daga mushrikai, domin in kana wa'azin tauhidi duk wani mushriki ba zai so ka ba, duk wani sharri sai ya ma. Allah ce inna kafainakal mustahzi'in, duk wani mai izgili za mu isar maka, za mu ma maganin sa. Don haka me ake so kawai shine ka faɗi gaskiya, ka yi gaskiya, ka tsaya akan gaskiya. Amma wai ka ce kana wa'azin tauhidi ba da a zage ka ba, ba zai yiwu ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da suka kalle shi suka ce ya ayyuhal ladhi nuzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Suka ce ya kai wanda kake ce an saukar maka da Alkur'ani, kai fa mahaukaci ne. Suka gaya ma annabi. To waye yafi ƙarfin mushrikai su zage shi? Babu shi. Kawai ka tsaya akan gaskiya, ka faɗi gaskiya, shine zaman lafiyanka. Kuma gaskiya ita ne kawai mafita. A wani wajen suka ce Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw i'tina bi'adhabin alim. Suka ce Allah, in dai abin da Muhammad ya zo da shi gaskiya ne daga gare ka, a mana ruwan duwatsu. Ba a yi ruwan duwatsun ba, kuma ya sa annabi ba gaskiya ba ne. To duk barazana ne mutum ya zo ya ɗauki Alƙur'ani ya sa in dai abin da ake faɗan nan duk ba shi ba ne. Faɗi gaskiya, kawo hujja, shi ne kawai. Allah ka sa mu dace. Wa qala alladhina kafaru.
وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة، كذلك لنثبت به فؤادك.
Fu'adak.
كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا.
Allah ya ce wa qala allazina kafaru, wa'anda suke kafirai ga abin da suke cewa, laula nuzila alaihi alquran jumlatan wahida. Wai yana ce shi manzo ne, Allah ya aiko shi, don me ba a saukar masa da alqur'anin a dunkule ba, jumlatan wahida, kat Taurat, kamar yadda at-Taura ta zo a dunkule, wal Injil, da Injila, wal Zabur, da Zabura. Allah ya ce kazalika, kamar haka ne muka saukar da shi, mutafarriqan, daban-daban daban-daban, munajjiman, gradually gradually, step by step, linuthabbita bihi fu'adak, don mu ƙarfafi zuciyanka da shi, warattalnahu tartila, asabna bihi shay'an ba'da shay'in bitamhilin. Allah ya ce kuma mun jera shi jerantawa, mun shirya shi shirya wanda ya dace da shi. Sai Allah ya ce me?
ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا.
Allah ya ce wala ya'tunaka bi mathalin, ba za su taɓa zuwa maka da wani misali fi ibtali amrika, cikin ɓata lamarinka ba, illa ji'inaka bil haqq, sai dai face mun zo maka da gaskiya wanda da ta tunkuɗa ƙaryansu. Allah ya ce mene? Wa ahsana Tafsira, da kuma mafi kyawun bayani.
تفسيرا.
Sai Allah ya ce me?
الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
Allah ya ce allazina yuhsharuna ala wujuhihim, su kafiran nan su ne wanda ake tayar da su akan fiskokinsu, ayyusaquna, ake kora su, ila jahannama, zuwa ga wutan jahannama. Allah ka tsare mu. Allah muna roƙonka, kar ka kunyata mu ranar tashin alkiyama. Allah muna roƙonka, kar ka sa mu a cikin ƴan wuta. Allah muna roƙonka, idan aka tashi tura ƴan wuta a wuta, Allah ka sa ba mu a ciki. Allah ka sa muna cikin ƴan aljanna. Ula'ika sharrun makanan, wa'annan su ne suke da mafi munin masauki, huwa jahannama, shine wutan jahannama, wa adallu sabila, kuma aqta'u tariqan min gairihim wa huwa kufruhum. Allah ka tsare mu da kafirci. Anan za mu kwana. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, ajizantaka ne irin na ɗan adam, domin ɗan adam ajizi ne. Allah ka gafarta mana. Akwai mai tambaya? To ga wani can ya riga ka Galadima. Bismillah.
Lokacin da yake shi ne ya yi sallar juma'a kafin rana ta zawali ko kuma ɗaya daga cikin sahabbansa?
Tambaya Malam Abdullahi yake yi, ya ce shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan Juma'a kafin rana ta yi zawali, ko wani daga cikin sahabbansa? To abinda muka karanta, ana yin sallan Juma'a ne bayan rana ta yi zawali. Shine aka samu abinda sunnan da aka samu sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina suke yi, shine dama kuma ake ce sunna. Meye sunna? Shine abinda aka samu annabi yayi kuma aka ci gaba da yin abin, aka ga sahabbai haka suka ci gaba da yi, haka tabi'ai suka zo suka ɗora, haka tabi'u tabi'ina suka zo suka ɗora.
Don haka hujjan da aka santa a shari'a tafi ƙarfi shine sallan Juma'a ana yin ta ne ba'da zawali. Akwai wani kuma? Baba Galadima, kana da tambaya?
Annabawa.
Bari in ƙarasa. Ka san me yasa? An bari in ƙarasa gutsurin tambayanka. Shine ake ce salaf. Abinda ake nufi da salaf shine magabata. In an ce ai wannan salaf ne, ma'ana yana koyi da aikin magabata. To sai ka zo yanzu misali, sai mutum ya ce shi salaf ne, zai yi koyi da magabata, sai ya samu kuma abinda magabatan suka tafi a kai sallan Juma'a bayan rana ta yi zawali, sai shi kuma sai ya ɗauko wani shazin magana wanda ba a samu aikin da ya gudana a kai ba, sai ya ce shi ne dai yi tatbiƙinsa. To kaga ya shigo da wani damuwa a cikin al'umma. Allah ka sa mu dace. Bismillah, Galadima. Na'am? To Baba Galadima abin da yake cewa tambayansa akan annabawa, wai shin annabawa suna kuskure? To sai mu ce su annabawa dai ma'asumai ne. In an ce kuskure kuma sai mu tambaya, to wani irin kuskure? To ina ga tambayoyinmu sun ƙare. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Amma kafin mu yi addu'a, karatunmu insha Allahu za mu ajiye shi kuma sai bayan sallah in Allah ya yarda. To baba, bismillah. Wace magana ɗaya? Ka san a mujalladi na biyu, a volume 2 ne. Eh, a mujalladi na biyu ne. To kafin, tunda insha Allahu yau shine muka kawo ƙarshen karatunmu da muke gabatarwa na wannan shekara, kuma muna godiya ma Allahu subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu ta kawo yau, kuma muka gabatar da wannan karatu, wanda in Allah ya kai mu kuma sai bayan sallah. Bayan sallan nan za mu dawo karatun nan bayan sati ɗaya ko bayan sati 2? Menene shawari? Mu dawo bayan sati 2 ko bayan sati ɗaya? Bayan sati 2. To in Allah ya kai mu bayan sallah da sati 2 za mu dawo mu ɗaura karatunmu. Amma kafin mu yi addu'a, muna tare da ɗaya daga tun da yau kun ga ranar da za mu rufe wannan karatu, kuma muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu kuma jagororinmu, shugaban majalisar malamai ta Alƙaleri ta Yamma, Malam Idris Kantu Doma. Don haka zai zo ya gaya mana wasu kalmomi masu tsadan gaske bil ijaz insha Allahu. Daga nan kuma sai mu yi addu'a da fatan a bismillah malam.
Ba sai hau kan
A ya haƙuri malam. Bismillah, bismillah malam.
وصلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. A taƙaice, kamar yadda Allah ya ni'imta mu da nisan kwana,
Sa masa, sa masa makalasu.
Ga mu a raye,
Ana ji.
Kowa da irin jarabta shi da Allah ke yi. Allah ba mu damar cin jarrabawar rayuwa.
Amin.
Fitina mafi nauyi shine asaran addini. Kuma a matakin da muke ciki a yanzu, alamu na tashin alkiyama da yawa sun bayyana.
Amma tunda Allah ya kaddara muna raye, rana bata bullo daga yamma za ta yi gabar ba, akwai shauran dama na tuba da gyara ayyuka. Allah ka azurta mu da gyara ayyuka.
Masu Taɓa nan wajen su bari.
Karatun nan dai gashi ana yi, malam yana yin sa gwargwadon hali idan ya samu dama. To da yawa sai a zo karatun, mutum yana zaune sai ya kama wata harka daban, ya je ta hiran duniya. Shi da yake karantawan sai ya duba yake faɗa, ƙila kai kuma abin da yake karanta, ko ka karanta littafin ka sauraron zai amfane ka, ko yayi kuskure kai ka gyara in ma ka iya, balle wanda bai iya ba. Shi dan yana ba mu wahala ƙwarai da gaske. Idan an kira sallah za ga jama'a sun cika masallaci, idan an zo karantarwa kuma sai a watse, wadda kamar yanzu
A wayannan ma masu ƙoƙari ne malam, tunda
kamar yanzu zaka je wani gari ne, baka san hanyar garin ba, baka tambayi hanyar garin ba, sai ka kama tafiya kawai. In an ce ma mahaukaci ya yi daidai ko kuwa? To mutum na addini bai san yadda zai bauta wa Allah ba. Wannan abu daban tausayi na daga cikin abin da ya sa Yahudawa suka yi nasara a kanmu, waɗanda suka tsaya akan gaskiyar a al'umma musulmi, ko a siyasa, ko a sarakuna, ko a almajirai, ko a masu kuɗi, ana taruwa a gajiyar da su. Ana mayar da sana'a, wato yaudara da keta, kamar wata babbar sana'a ce. Allah raba mu da wannan musibar. Don haka taƙaice lokaci yayi, ni dai ina mana fatan alkhairi. Wannan azumi da ake fuskanta, Allah kaɗai ya san waye rayuwarsa za ta kai ranan. Allah sa muna ciki, Allah kai mu da imani. Ana da burin son zuwa duniya, a son zuwa nisan kwana a duniya, amma rayuwa da imani, mutuwa da imani shine riba. Shi inda yasa kenan duk abin da kaga wani ke garari, in dai barna ne ka tausaya masa, akwai ƙarshe kuma laifin Najeriya sa lahira. Allah kuwa yanzu ka fara daga titi, daga ƙofar fada, daga Gobba kenan ko ina farkon run about din na titin da ya biyo nan yayi ƙofar gidan gwamnati, ba shine Gobba ba? Ya wato daga Gobba ka bi titin nan kafin ka ce run about na Central Bank, duk wani gida mai tsada da ka gani, in dai mai gidan na raye, za a gan shi kaman wato akwai wata ƙwaro a inda ake ɗaura awaki a ƙauye, gwazarma. Ka san gwazarma? To gwazarma in an huda ya ga ya zube wani ƙwari ko kuwa?
Haka ne.
Duk wanda ya kai shekara 80 za a gan shi kaman an masa rashi yau yau. Ga katon gida gashi kuma ya zama shirme. Shi ya sani mutanen gidan Najeriya ya mutu ne kawai. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. In an tambaye shi me ya gina, makaranta, masallaci, babu. Sai dogon buri. To yanzu an yi ritaya, an yi in ma da kuɗin, ga kuɗin, ina gurin zuwa? Babu. Allah sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa malumanmu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imaninmu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka tsare mu, ka tsare mana rayuwarmu. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka rufe asirinmu da rufin asirinka. Allah muna ƙanƙan da kai, muna tawassuli da ayyukan alkhairinmu. Allah, wannan watan azumi da za mu shiga, Allah ka sa mu shige ta a sa'a. Wajejen da za mu je, ɓangarori daban-daban da aka tura mu don gabatar da tafsirin Alkur'ani a wannan wata da muke fuskanta na Ramadana, Allah ka ɗora mu akan daidai. Allah ka ba mu ikon faɗan gaskiya, kuma ka ba mu ikon aiki da gaskiyan. Allah muna roƙonka, mu a nan yana da buƙatansa na alkhairi, Allah ka biya masa. Kowa da irin damuwan da take damunsa, Allah ka yaye masa. Allah ka albarkance mu, ka albarkanci rayuwarmu, ka albarkance mu, ka albarkanci zuriyarmu.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. قل اللهم مالك الملك، تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل، وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي، وترزق من تشاء بغير حساب. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك التقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم إنا نسألك أن ترزقنا رزقا واسعا حلالا طيبا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka alherin duniya da lahira, Allah ka haɗa mu da shi. Azaban duniya da lahira, Allah ka tsare mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.